بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Jama'an musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Laraba 17 ga watan Jumada Saniya, hijira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi 16 ku ga watan Jumada Saniya, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda ya daidai da 18 ga watan 12, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2024, inda muke haɗuwa a wannan zawiya ta Ƙadiriya da ke Ƙofar Atiku domin gabatar da karatun littafin Sunanu Abi Dawuda da kuma Usulul Wilayati na mujaddidin addini a Sheikh Usmanu na Fodiyo radiyallahu ta'ala anhu wa taghammadahu bi rahmatihi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna buɗi. Sati na uku kenan ba mu samu muka zauna muka yi karatu ba saboda uzura da kuma tafiye-tafiyen da suka yi ta bijirowa. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagora, ya sanya mana ikhlasi, ya ba mu sabati. Za mu tashi, muna cikin babi mai magana akan taimama. Za mu tashi hadisi na 321. Na Malla ya ce haddasana Muhammad ibn Sulaiman al-Anbari. Muhammad ibn Sulaiman al-Anbari ya ba mu labari. Qala haddasana Abu Muawiyah ad-Darir. Abu Muawiyah ad-Darir, wato wanda ake sifanta shi na makaho, ya ba mu labari an al-A'mash, daga mallan A'mashu, an Shaqiqin, daga Shaqiqu. Kala ya ce kuntu, na kasance, jalisan, zaune, ina zaune, bayyana yadai Abdullahi, gaba ga Abdullahi, wato Abdullahi ibn Mas'udin. Shi Shaqiqu ya ce yana zaune gaban Sayyiduna Abdullahi ibn Mas'udin, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa Abi Musa al-Ash'ari, da Abu Musa al-Ash'ari, wato da Abdullahi ibn Mas'udin da Abu Musa al-Ash'ari suna zaune, ni ko ina zaune gabansu, ina tare da su. Faƙala Abu Musa ya Aba Abdurrahman, sai shi Abu Musa al-Ash'ari ya ce ya Aba Abdurrahman, ya kai uban Abdurrahmani, wato alkunya ce ta Abdullahi ibn Mas'udin. Ya ce an ra'ayi yammamu, ya ce ba ni labari, me kake gani idan a ce wani mutum ya samu janaba, falam yajid al-ma'a, sai ya zan bai samu ruwa ba tsawon wata guda, amma kana ya taimamu, bai kasance zai ci gaba da yin taimama ba? Kamar yana tambayi Abdullahi ibn Mas'ud ne, ko yana son ya ji ra'ayi ne game da wannan matsala. Sai ce idan mutum janaba ta kama shi kuma ya zan bai samu ruwan da zai yi wanka ba, to shin zai ci gaba da yin taimama ko kuwa a zai ci gaba da yin taimama shi sallah? Ƙala la. Sai Abdullahi Mas'udin ya ce a'a, ya ce lalle ba haka nan zai yi ba, lalle dole sai ya ta ya samu ruwa ya yi wanka, ba taimama zai yi ba. Wa in lam yajid al-ma'a shahran, ko da ko bai samu ruwa ba wata guda, lalle dole sai ya samu ruwa ya yi wanka sannan shi ci gaba da yin sallah, sai dai sharamka sallolin nan, amma ba zai yi taimama shi yi ba shi yi sallah. Faƙala Abu Musa al-Ash'ari, sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce mishi, na'am, sai ya ce mai to fa kaifa tasna'una bi hadhihi al-ayati, ya za ku aikata da wannan aya wadda ta zo cikin Alqur'ani fi suratul Ma'ida, cikin suratul Ma'ida wadda Allah ya sabka suwa ta sallah, da Allah ya ce falam yajidu ma an fatayammamu sa'idan tayyiban.
Ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an to fatayammamu sa'idan tayyiban wamsahu biwujuhikum wa aydikum minhu ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum fid dini min harajin walakin yuridu liyudahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaykum wa la'allakum tashkurun. Yace to ya zaka yi da wannan aya da Allah ya ce falam tajidu ma'an? Bai karanta farkon ayar ba, sai gunto mai mahallin da yaka ganin shine zai ishtishadi da shi, shi istidlali da shi akan cewa mai janaba shina yin taimama shi sallah in bai samu ruwa ba. Na'am, sai ya ce mi faqala abdu eh? Na'am. To faqala Abdullahi, sai Abdullahi ibn Mas'ud ya ce lauru khisa lahum, da an yi musu rangwame akan haka, akan cewa mai janaba in bai samu ruwa ba shi tahi shi taimama. Yace la'aushaku idza abrada alaihimul ma'u an yatayammamu bis-sa'id. Lalle ko da za su yi kusa, ma'ana zai zama al'ada ɗabi'a gare su, da mutum ya ji sanyi bai iya taɓa ruwa akan sanyi, ba tsoron rashin lahiya ba, ba tsoron faruwar ciwo ba, ba tsoron ƙaruwa ta ba, tsoron warkewa ta ba, kawai dai da ya ji akwai sanyi, ka yau akwai sanyi ban iya wanka, kawai sai shi buga ƙasa shi taimama. To shi haka Abdullahi Mas'udin ya ce don haka yana ganin wannan shine illar da ta sasa a ce mai janaba ba zai yi taimama ya sallah ba. Ita wannan aya akwai abubuwa guda biyu. Na farko dai can shi Abdullahi bin Mas'udin ya fahimci hukunci biyu a cikin wannan aya ga mai janaba, da wanda adda janaba da wanda adda hadasi. Yace na farko mai janaba shi abin da a hukunci guda Allah ya faɗe shi, wa in kuntum junuban faɗaharu. Allah ya faɗe shi kawai, ba mutum taimama ga mai janaba. Aula mastuman nisa'a. To nan Abdullahi ibn Mas'udin ya fahimci la mastuman nisa'a ba da ma'ana ta jima'i ba, shi ya fahimta, tunda Allah ya faɗi janaba, wa in kuntum junuban faɗa haru, don haka magana ta ƙare. Amma in ba ku da lahiya ko kuna cikin yanayin tahiya ko kuka taɓi matanku, ma'ana kuka yi istimta'i da su wanda ba jima'i ba, arwalla ta kare, to wannan kan ku yi taimama. Amma in dai janaba ta kama ku, ya ce lalle sai an yi wankan nan. Wannan shine fahimta Abdullahi bin Mas'ud. Ya fahimci aula masu mun nisa'a ba ma'ana ta mulamasa kawai, ba ma'ana ta jima'i ba, ba na tababba. Na'am. Yace don haka shi yana ganin lalle ko da wata guda mutum ya kai, lalle dole duk wanda za a yi sai ya samu ruwan nan ya tahi ya yi wanka, sannan ya ci gaba da sallah, ya ramka sallolin da ya can baya. Faƙala lahu Abu Musa, na'am, faƙala lahu Abu Musa, sai Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu ya ce wa inna ma karhitum haza li haza, kun kyamaci yin taimama ga mai janaba ne domin gudun zaƙewa, kak ku zaƙe ku yi tayyazan da janaba ta same ka kaji ba ka iya wanka, ba don wata illa ba. Eh? Wa in kuntum marda, duk ita ta shige ciki, ga ruwan akwai su, amma jin ɗaya kai ba ka iya taɓa ruwan. Saboda mi? Saboda tsananin sanyi da aka yi, kila babu ruwan zafi, ko duk da akwai ruwan zahin sai ka ga dai kai lalle ba ka iya wanka, shikenan sai ka bugi ƙasa ɗaya sai ka yi ta mamaka. Ya ce to ina ganin akan wannan ne kun ka kyamaci wannan, amma ba wai don haka ɗin ne ba, saddan lizzari'ati ne kun kai wannan, saddun zari'ati kenan. Na'am. Haka ne, saddun zari'ati ne, don lalle an ka saki mutane haka za su yi.
Amma abinda Allah ya ce fa in kuntum junuban fatahharu na aw lamastumun nisaa, ana nuhin in ka taɓa mace arwallarka ta kare. Amma waccan hadasi babba na janaba lalle sai an yi wanka. Na'am. Faƙala lahu Abu Musa, kaga can Abu Musa ya kawo mai aya ta farko, sai nuna mai abin da ya fahimci aw lamastumun nisaa ba janaba ba. Tun daga can an ce wa in kuntum junuban fatahharu, magana ta ƙare. To sai ya koma kawo mai wani dalili na daban. Na'am?
Nan ya sa alamar tambaya, wa inna ma karihtum hadha li hadha.
Kawai kun kyamaci wannan don wannan? Ƙala na'am, ya ce i haka ne. Yawa, ban yi shi da sigar tambaya ba maganat. Na'am. To sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce mishi, alam tasma qawla Ammar li Umara? E, baka ji zancen Sayyiduna Ammar ibn Yasir ga Umar ibn al-Khattab ba radiyallahu anhuma? Baka ji maganar da Ammar ibn Yasir ya faɗa masa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab ba? Baka ji ba halan baka na an kai. Yace mai ba'athani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hajatin fa ajnabtu. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika ni ga wata buƙata, fa ajnabtu, sai ni janaba. Janaba ta kama ni. Ma'ana lokacin da ya tafi neman kandun Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha, lokacin da ya faɗi aka tura su su dibo shi da shi da wasu jama'a. Yace sai janaba ta kama ni, ma'ana ni mafarki. Na'am. Ko ko ya zama wata kissa ce daban. Falam ajidil ma'a, ban samu ruwa ba. To da ban samu ruwa ba, sai ni birkiɗa. Shi abin da ya ga can ayar da ba a sarraha da taimama ba, to shi kawai dai a yi unhwani da ƙasa, tunda an ce in mai janaba ya yi janaba, to shi mi shi wanka, a wanke jiki da ruwa gaba ɗaya babban hadasi. To tunda kenan shi abin da ya fahimci taimama badil ga arwalla, ai ga wanka ne. Yau don haka kenan turɗan nan sa'idun nan sai an yi birkiɗa duk an game jiki da ita. Yace fatamaragtu, sai ni birkiɗa irin yadda jaki ka birkiɗa jikin ƙasa. Sai ni haka nan gaba ɗaya ni birkiɗe jikina da ƙasa ko ina na mummurza shi kenan. Ni wankan ƙasa kenan. Allahu akbar. Sahabbai kenan. Wannan ijtihadi kenan, shi ake ce ma ijtihadi. Summa ataitun nabiyya. Sannan ne zai ke ma annabi sallallahu alaihi wasallam fa zakartu zalika, sai na ambaci wannan, nace ya Rasulullah, inda ka aike ni janaba ta kama ni, ban samu ruwan da zan yi wanka ba. Yawa kamata yadda mai dabba, kamar yadda dabba ka birkiɗa cikin ƙasa haka ni. Thumma ataitu nabiyya, sannan ne zai ke ma annabi sallallahu alaihi wasallama, ne zai ke ma annabi sallallahu alaihi wasallam fa zakartu zalika, na ambaci wannan, nace ya Rasulullah, kaji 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 abin da ya faru, kuma kaji yadda ni. Ka gane? Ni ambaci zalika lahu ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna ma kana yakfika an tasna'a hakaza. Inna ma kawai kana wancanan ka unhwani da sa'idu ya kasance yakfika shina isuwarka an tasna'a hakaza, ka aikata wannan, ka yi haka. Fadaraba biyadihi alal ardi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buga hannuwa ne, ma'ana ya aza hannuwa ne. Daraba nan bi ma'anar wada'a yake. Kakka ji an ce daraba, ka san ga taimama duk daraba aka kawo, saboda haka ya zo ga nassin hadisi. To shi yasa wasu abin ka rikita mu sai a shirye shirkwancin kana ka ji an yi rab. To ba sai an yi haka nan ba, sai kura ta tashi. Ana nuhin daraba wa'aza wada'a. Tunda kaga daraba tana da, ana fassara ta da daraba Allahu masalan, kaga Allah ya sanya misali, ba wai ba buga misali da an kai ba, misalin na an ka ɗauko an ka buga ba, sanya shi ne an kai, an yi kai muku misali. Daraba fil ardi, ya yi tahiya safara. To daraba tana tahowa da ma'anoni zai yawa daidai da siyaƙin magana, sai a fassara ta daidai da siyaƙin magana. An haka ana siffanta mutum wanda a dogo mai ƙarfi kakkaura, ana ce mai addarbu.
Suna fassara shi da marke mutum wanda ad-darb in ka gane masha Allah ko ina ya ji jiki. Na'am. Fa nafadaha, annabi sallallahu alaihi wasallam ya aza hannuwa ne akan ƙasa, fa nafadaha, ya kakkaɓe hannuwan. Bayan ya kakkaɓe su, summa daraba, sannan ya aza, kula, summa daraba, sannan ya aza bi shimalihi, hagu ne, ala yaminihi, akan dama ne. Ka gani, don haka ashe ba haka za ka yi ba, ka buga hannunka, ashe aza za ka yi. Ya aza hagu ne akan dama ne. Wa bi yaminihi ala shimalihi, dama ne akan hagu ne, alal kaffaini, bisa ga tahuna ne. Yayi haka ya shafa kenan, yayi haka ya shafa, ya shafa, ya shahi dama da hagu kenan. Na'am. Summa masaha, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya shahi wajhahu, fuskati. Kaga wannan hadisi ya zo da akasi. An fara nuna shafa hannuwa, sannan an ka shahi huska. Bayan ya shahi hannuwa ne, ba a faɗi inda ya tsaya ba, shin ga ku'i ko ga zara'i ko ga kafaɗa. Mun gabatar da karatun da ya gabata. Na'am. Faƙala lahu Abdullahi, sai Abdullahi ya ce: afalam tara Umara lam yaqna bi qawli Ammarin? E, shin baka lura ba, baka ga ai sayyiduna Umar bai wadatu da zancen Ammaru ba? Ai akwai magana da mai sammami ya ce mai. Ko ga sai hadisin gaba. To wannan hadisi dai haka ya taho da tsawo ne. Imam Bukhari ya rawaice shi, Muslim ya rawaice shi, Imam Nasa'i da Imam Baihaqi da Daraqutni duk sun rawaice wannan hadisi. To shi wannan hadisi dai yana nuna mana shar'ancin taimama, shar'ancin taimama, da kuma cewa dukkanin magabata sun haɗu sun yi ittifaƙi akan cewa da mai janaba, da matahi wanda bai samu ruwa ba, da marar lahiya, da mai janaba wanda a gida ko wanda Allah zama zamnin gida amma bai samu ruwa ba, to dukkanin mallamai sun ittifaki akan cewa suna yin taimama in ba mutum biyu ba. Su ne Sayyiduna Umar ibn Khattabi, saboda wanda sun kai da Sayyiduna Ammaru bai gamsu da wannan ba. Abin da ya aka yi ne cewa aula masu mun nisa'a, to lalle ba ana nuhin jama'i ba, ba kinaya ce daga jama'i ba. Aula masu mun nisa'a yana nan dai, in ka taɓi mace arwallarka ta walwale, don haka sai ka yi arwalla. In baka da arwalla, in baka iya taɓa ruwa, to sai ka yi mi, sai ka yi taimama. Amma shi mai janaba, to wa in kuntum junuban faɗa haru. To haka shi ma fahimta Sayyiduna Abdullahi ibn Mas'udin radiyallahu anhu, amma an ce ana ganin sun dawo daga wannan ƙaulin da baya, sun abin nan, sun dawo daga wannan magana tasu. Nan daga cikin waɗanda sun kabi su akan wannan shine Ibrahim Nakhai, ya cewa lalle ya tayi akan cewa lalle mai janaba ba shi mi ba shi taimama, dole sai ya samu ruwa shi arwala ko kwana shi yi wanka ko kwana nawa zai yi, da baya dai sai ya ramka sallolin. To haka nan daga cikin abin da wannan hadisi ka gwadi, kakkaɓe hannuwa. Idan mutum ya aza hannuwa nai ga ƙasa, to zai kakkaɓe su. In ma haka ɗin bata yi ba, ko haka ka yi, don abin da aka nuhi dai wajhul ardi, fuskar ƙasa. Fuskar ƙasa ta game turɗa, ta game rairai, ta game duci, ta game duk wani abu wanda ka hitowa cikin fuskar ƙasa wanda aikin ɗan adam bai canja ba, to ana ce mishi as-sa'idu. To taɓa shin nan shi aka nuhi, ba bursuna ma fuskarka ko hannuwanka ƙasa ba, ba shi aka nuhi ba. Shi yasa an ka ce a kakkaɓe, a kakkaɓe su. Ga riwayar da attahe, wadda ita ma Buhari da Muslim da sauran magabata sun ruwaice ta, an ce ana hurewa, annabi sallallahu alaihi wasallam hurewa. Mai yiwa na kila nan inda ya taimama sallallahu alaihi wasallam akwai haki ko wani abu wanda ya rataye ga hannuwa ne, sai ya hure haka, sannan ya shaha mahuska ta sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma a wannan hadisi yana gwada muna takaitawa akan shafa guda. Eh, takaitawa akan shafa guda.
Ainan an ce da ya yi haka ya ce ina ma ya fi ka shina isuwarka kawai ka aikata kaza ka yi haka. Ai da ya aza hannuwa ne ya ce ya shahi hannuwa ne sannan ya shahi huska ta, bai ce ya koma mi ba, ya koma azawa ba. Sannan wannan yana nuna mana wannan shine haƙiƙanin farlancin arwalla, shafa ga hannuwa da shafa ga mi da shafa da huska kawai, duk da dai ba ayyana inda shafa ta tsaya ba. Na'am. Sannan kuma ga da kuma shar'ancin shafa huska da shafa tahuna kawai. Wannan tun ne an ce ya daino da nan suka fara, in ka shahi tahunan ka yayi ko baka shahi nan ba. Ashe dai kenan farlanci kawai, shar'anci na taimama da kuma shar'ancin shafa huska da shafa hannuwa waɗanga kuma su a farilla. Shahon nan farilla na ga taimama zuwa ga arwalla yake farilla. Shahon nan zuwa nan ga malikiya sunna ne, ko shi saboda kula da hadisan da sun ka taho na shahon mi shahon zuwa mirfaƙaini. Amma dai shahon huska da shahon tahuna wannan shine mashru'i, shi abin da an ka shar'anta kuma su ne farilla ga taimama. Sannan kuma wannan yana nuna mana rashin yana nuna mana cewa ra'ayin Abdullahi ibn Mas'ud da Abdullahi ibn Umara cewa arwalla na walwalewa in mutum ya shahi mata ce. Saboda me? Saboda sun fahimci wannan aya da haka nan, ba su fahimci wannan aya da jima'i ba. Aula musumin nisa'a. Lalle kenan in mutum ya taɓi mata te arwalla te ta walwale, in mutum ya tahimi an ka haɗa jiki da jiki. Da kuma ce mai janaba ba shi in taimama kamar yadda sun ka tahi a kai ne, cewa saboda Allah ya ce in kuntum junuban faɗa haru. Wannan ga masaba suke na wadda ta saba mu masaba ta ittifaqin mallamai. Sannan kuma wannan hadisi yana nuna mana rashin sharɗanci zamo wa jerantawa ga ayyukan taimama sharaɗi. Tunda na hadisi wannan wanda Imam Buhari da Muslim duk sun rawaice shi ya nuna an fara shafa hannuwa sannan an ka shafe huska. Ashe kenan ba dole na sai ka fara shafa huska sannan ka shafe tahuna. Wannan tartibi ba dole ba sharaɗi ba ne, ko ba ka yi shi ba taimama ta yi, ko ba ka yi shi ba taimama ta yi, amma dai shi ne sunna. Na'am. Kuma wannan shi ne magana Abu Hanifa da Imam Ahmad sun ka ce duk ba sharaɗi ba ne sai an yi sai an yi mi sai an yi wannan tartibi. To amma Imam Kirmani da ya kawo cikin sharhin wannan hadisi cikin Buhari ya ce wannan sifa ta ɗan kawo 'yan rikici guda kusan guda huɗu. Ya ce na farko a nuna cewa an iso ga mi, an iso ga bugu guda, alhali kuma akwai hadisan da sun kato har ga bugu biyu. Akwai ma mallaman da sun kace bugu uku za a yi, ka buga guda ka shafa fuska, ka buga guda ka shaye hannuwa, ka buga guda ka shaye mirfukanka. To ga hadisan da sun kawo bugu biyu, shi ko wannan hadisi ya kawo guda. Sai aka ce to wannan hadisi waɗanda sun ka kawo bugu guda su ne mahi inganci, duk da dai akwai ingantaccen masu bugu biyu, amma dai su ne mahi inganci. Sannan kuma yana nuna nan wato iktifa'i aka biɗa isuwa, idan ka yi wannan taimama ta yi kuma ta isa. Amma kamala shine bugu biyu, shi ya kamala shi ko in ka yi bugu biyu. Yace na biyu, yace ɗan rikici na biyu, yace an nuna in an shahe tahuna kawai sai a shahe huska. Kenan an yi unhwani da kingin shahwar da an kai ta tahuna an ka shahe huska. Ai kaga ko ga kwalkwalar kunnuwa an ka ce ka sabunta ruwa ga kwalkwalar kunnuwa sunna ne, kakka shahe su da kingin ruwan shahwar kai. Yace to na an shahe huska da kingin shahwar tahuna, kingin shahwar tahuna haka yace shi iskalan da ya kawo. Yace to wannan shi ma dai babu iskali ciki, a babu iskali ciki. Yace wannan dai duk dai kamala ta, wannan duk dai ya isa. Shafa abin ga bugu na biyu dai wato abin ga kamala ɗaya na wanga kuma ya isa. Na'am.
حدثنا محمد بن
To kuma dama ka san mun gabatar da bayani cewa sun yi saɓani akan cewa shin ga tahuna aka tsayawa ko ga mirfaƙai aka tsayawa ko zuwa ga hamutta aka tsayawa. To Ada'u da Makhulu da Auza'i da Ahmad ibn Hanbalin da Ishaq ibn Rahawaihi wa kuma Ibn Munziri ya hakaito shi ga manya-manyan mallamai, zai wa jumhuri na mallamai, kuma shine mazhab ahlul hadisi, sun ta akan cewa wannan ya isa in ka tsaya ga tahuna. Na'am. To shi kuma kauli na biyu waɗanda sun kace zuwa ana shafa kuma zuwa ga mirfaƙi shine mazhabar Sufyanu Sauri da Imam Malik da Abu Hanifa da Abdullahi ibn Mubarak da Imam Shafi'i. Sannan mallamai na sahabbai, ulama sahaba da tabi'una, daga cikin su akwai Sayyiduna Umar da Jabir da Ibrahim an-Nakhai da Hasan al-Basri, duk sun tayi akan cewa zuwa ga mirfaki aka tsayawa. Amma shi Ibn al-Musayyibi ya akan cewa kai a wato Ibn al-Musayyibi ya ce shi wato bugu uku za a yi, shi Ibn al-Musayyibi da Ibn Sirina daga cikin malaman Malikiya ya ce bugu uku za a yi, a shahi huska, a shahi tahuna, a shahi mirfaki. Don haka sai an yi uku shi gare shi. Don mu dai.
حدثنا محمد بن كثير.
حدثنا محمد بن كثير العبدي يا بام لاباري قال أخبرنا سفيان يا بام لاباري عن سلمة بن كهيل دغ سلمة دان كهيل عن أبي مالك عن عبد الرحمن بن أبزة قال يا كنت عند عمر، na kasance da Umar Abu rajulun, sai wani mutum ya zo mishi, faƙala sai ya ce inna nakunu bil makani ash-shahr wa shahrayn. Wani mutum ya zo inda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce muna kasancewa ga wani wuri, kila mu tafi wurin jihadi ko wurin sana'a ko wani abu, wata lalura ta kama mu, mu samu kanmu cikin sunkurun daji. Kusan dazuzzukan Larabawa sahara ce da duwatsu, kana iya zuwa ka iske sunkurun daji ta hiyar watanni, ta hiyar kwanuka baka samu ruwa ba. Duk wanda ko ɗauko ka an kai tsakanin Makka da Madina kana ganin wannan ko daji ga yanan duwatsu, ko kai an ka ce ma akwai ruwa wannan wuri kana cewa babu shi, ba haƙo ga alamar su ba. To ana samun wannan. Na ce dawo da aiko ba sai can ba ko eh akwai wata tafiya da mun kai da Agada zuwa da Magaran, ai mun ga wannan, subhanallah. Ko tsuntsuwa ha gani balle ka ga alamar ruwa, ko tsuntsuwa ha gani. Sahara ɗaya ta sai itace su tsaida sai tsaida sai ga dagi, duk da wani icce mai rai wanda aka ci ga baki ba ha gani wurin. Zabban tsoro da mun mamaki da kyan mun ka kai ga gari. To shi na to an mutum wani sai shi yi mamaki, kila ka saba in ka tashi da nan zuwa Kano ko zuwa Lagos itace na ga sunan da ruwaiwai da gadoji da komi. To wannan kai inda Allah aje ka shi a haka nan ka gode ma Allah da ni'imar da ya ma, ka san yadda za ka yi mai bauta da ita. To akwai waɗanda su ba haka nan suke ba. Su wagga magana da ka gani muna kasancewa ga bagire a shahara tsawon wata guda wa shaharai ne da wata biyu. To haka abin yake. In baka tahiya kana nan Sokoto ko ya kakka cikin Najeriya ko wasu wurare ba ka gane komi mallan, duk waɗannan abubuwa ba ka gane su. Faƙala Umar, sai Sayyidina Umar ya ce amma ana, na'am, amma ana, amma ni falam akun usalli hatta ajidal ma'a. Kun ga ra'ayin Sayyidina Umar ya hito ga hili, ya ce ban kasance ina sallah ba hatta ajidal ma'a, har sai na samu ruwa. Ni kam, inji Sayyidina Umar, ya ce to ba zan yi sallah ba har sai na samu ruwa na yi wanka, to sannan in ci gaba da mi, in ci gaba da sallah, so sai in ramka waɗancan. Ƙala sai shi wannan Abdurrahman ibn Abza sai ya ce faƙala Ammaru, ashe Ammaru ibn Yasirin yana nan, wancan da ya yi magana wanda Abu Musa al-Ash'ari ya kawo mai hujjat hadisi ne da shi, ka gane. Sai Abu Abdullahi ibn Mas'udin ya yi shiru bai ƙyale shi ga wancan abin, wancan maganat. Amma akwai riwaya za mu cin mata, ya ce to ai baka ga Umaru ya mai inkari ba kai ku.
Ai Umaru ya musanta mai, ai bai ƙyale shi ba. Kamar mun yi shi ko? Ko ba mun yi shi ba shin? Eh, mun yi shi ko? Yace ai Umaru bai ƙyale shi ba, ai Umaru bai yadda da magana ce ba. Faqala Ammaru, sai Ammaru ya ce ya zumut, ya gami shi Ammaru ya ga Sayyiduna Umar ya saba mu abin da ya sani, kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mishi. Don haka ya tabbatar da wannan hukunci, don haka ya saba ma fatawar da ya sani, abin da yake tabbatacce. Sai ya ce mai, ya amiral mu'minin, ya sarkin musulmi, amma tazkuru iz kuntu ana wa anta fil ibili fa asabatna janabatun? E, baka tuna lokacin da da ni da kai muna cikin gargin raƙuma, muna tare da raƙuman mu, fa asabatna janabatun, sai janaba ta same mu, ko wani mu janaba ta same da ni da kai. Fa amma ana, amma ni, fatama aktu, sai ni birkiɗa. Shi an ma'ana fatama raktu, shi ma don ma'ana suguna. Sai ni birkiɗa ga ƙasa, ni birkiɗa ga ƙasa, ni tahi ni sallah, amma kai baka yi sallah ba. Amma dai in kana tuna na yi haka, ka ga sadda ni haka. Fa ataina nabi, sai muka zai ke mu Annabi sallallahu alaihi wasallama da ni da kai. Fa zakartu zalika lahu, ni ambaci wancanan ka sha'anin abin da ya faru gare mu ni da kai da wadani, ni faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa qala, sai ya ce, inna ma yakfika an taqula hakaza, kawai yana iso ka kai haka, an taqula hakaza, ai an taf'ala kaza wa kaza. Kamar fa in ma tarayanna ahadan min al-bashari, fa in ma min al-bashari ahadan fa quli, aike nuna. To duk ire-iren haka nan duk sai ya koki wani lokaci suka fassara kalama ta Larabci. Na'am, to an taqula hakaza, ai an taf'ala hakaza, kai kaza. To wadaraba bi yadayhi ila al-ardi, sai ya aza hannuwa ne bisa ga ƙasa, zuwa ga ƙasa, summa nafakhahuma, sannan ya bushe su, sallallahu alaihi wasallama. Kaga can ga wancan hadisi aka ce ya kakkaɓe, hadisin wannan abu a riwayar Shaqiqu. To wannan sai aka ce ya bushe su, da ya haka ya aza, sallallahu alaihi wasallama ya dibe su, ya ga abubuwa sun ratayo gare su, ba buƙata ga sai an kakkaɓe kila, sai ya bushe su. To wannan dai duk wanda an kai, in kakkaɓewa an kai, in bushewa an kai. Amma mu dai kakkaɓewa dai mahiya shi Imam Malik ya tafi akai ne da almajirai ne. Fana khaffakhahuma, sai ya bushe su, thumma masaha bihima wajhahu wa yadayhi ila nisfi dhira'i, sannan ya shahi huskatai da hannuwa ne ila nisfi zira'i, har zuwa ga rabin zira'i ya shahi huska. Kaga ga wannan riwaya an yi mi an gabatar da shaho huska, sabanin waccan wadda an gabatar da shaho hannuwa. Yace ya shahi hannuwa ne ila nisfi zira'i, zuwa ga rabin zira'i nan, ba ina ba, ba nan ba, an wuce nan ba a kawo nan ba. Eh, an wuce nan ba a kawo nan ba. Ila nisfi zira'i, har zuwa ga rabin zira'i. To amma dai wannan ita magana nisfu zira'i ɗin nan, da yake akwai hadisan da sun ka taho haka nan, shi wannan Ahmad ibn Rislana cikin sharhin Sunan Abi Dawud da ya kawo, ya ce Abdul Haqq ibn Adiya ya ce dukkanin mallamai gaba ɗai gaba ɗai babu wanda ya aiki da wannan, da cewa ana shafa a tsaya nan, babu shi. Duk da ko ga riwaya ta inganta. To da yawa kaga hadisi ya inganta, amma kuma ya tabbata ya inganta, amma sai ya zan ba a yi aiki da shi ba saboda wani maki ne wanda kila shi ya hicika, ko kuma ya yi shi bayani, ko saboda wata illa, ko ya zan gashi abin da an ka faɗi amma aikace ba a ga an yi haka nan ba. To sai su tayi akan abin da sun haga an yi aikace. Na'am. To fa qala Umar, sai Sayyidina Umar ya ce mai, na'am, ya ce ya Ammaru, ya kai Ammaru, ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Ce kai Ammaru, ka ji tsoron Allah. Ka ce fa da ni da kai mun ka zo mun ka faɗa ba Annabi haka. Ammaru, ka ji tsoron Allah. Allah akbar. Ka ji tsoron Allah ga wannan magana da kai, ni ban nawa ga labari ba ai da haka da ni ba. Allah akbar. Na'am. Fakala, sai ce ya amiral mu'minina, ya kai sarkin musulmi, In shi'ita wallahi lam azkurhu, in ka so ka ban dama, wallahi ban koma haɗin wagga magana, in dai har baka nutsu da ita ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, don ni ka ashe dura gare ta. To lalle in ka so ban koma haɗi, in ka ce ka in koma haɗi, wallahi ban koma haɗin wagga magana, ban faɗa ma kowa ita, ban ba kowa fatawa da ita. Na'am. Faƙala Umar, faƙala mi? Abadan, har abada. Faƙala Umar, sai Umar ya ce kalla, a'a, ba haka nika nuhi ba. Ni kan ban cewa kakka koma faɗa ma wani abu wanda kakka koma faɗin abin da kai ka tabbatar da ka ji shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ma haka nan koko ka gani. Ni kan ban cewa haka nan, amma ni dai gaskiya ban yadda ba. Shi sai da na Umar lalle bai yadda ba, wannan ita an masaba ce. Na'am. Wallahi lanuwalliyannaka min zalika ma tawallayt. Yace wallahi na rance da Allah, lanuwalliyannaka, muna jibinta maka, wai muna dora maka nauyi, min zalika, na wannan labari da ka bai, wannan bayani da kai, ma tawallaita min zalika, abin da ka jibinta na wannan labari da ka bai. Muna barin ka da maganar ka, sannan duk nauyin da a ciki da duk wanda ka aza a kai ne ya tafi akan fatawarka, to lalle kai dai kai ka taho da wagga magana. Mu dai abin da mun ka sani ba a haka na. Allah ya ce wa in kuntum junuban fatahharu. Yawa, to suna sun ka ce dukkanin dai kusan ijma'i na, ba a cewa ijma'i tunda akwai wanda sun ka ce ba haka ba. Dukkanin mallamai da na sahabbai da na tabi'una da tabi'ut tabi'ina da mutaakhiruna da mutaqaddimuna duk sun yi ijma'i, duk sun yi ittifaqi akan haka, in ba Sayyidina Umar ba da Sayyidina Abdullahi ibn Mas'udin, daga cikin tabi'ai Ibrahim an-Nakhai. Su ɗaya sun ka akan wannan fahimta. Amma duk da dai an ce shi Abdullahi, Sayyidina Umar da kuma Abdullahi ibn Mas'udin sun dawo daga wannan fahimta da baya, don haka ba su akan haka. Don haka dai mas'ala ta kusa zama mas'ala ta ijma'i cewa mai janaba in bai samu ruwa ba, shi na yin taimama ya yi sallah. Haka in ya ji tsoron rashin lahiya, ko ya ji tsoron ƙaruwar rashin lahiya, ko ya ji tsoron daɗewarta, jinkirin warkewarta, duk shi na yin taimama shi sallah. Na'am. Haka nan naku? To alhamdulillah. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah, wani ya tambaya.
Na'am.
Wanda ya samu kai ne cikin hadama.
Na'am.
Inda babu turɗa dai sai dai haki da ruwa. Sai zai ya samu janaba. Shi ma zai iya taimama bisa yanayin hakin nan da.
Kwarai. To ai kayan haka nan dai, shin hadama da mi aka yi mata ban ruwan shi? Ina nan akwai hadamar da bata daga dambo, jama'a. Don haka sai a kula, ba wai don kana jin kila ko mi ba ko kaga mutum ya, don haka sai a kula dai, in dai akwai ruwa to lalle sai a yi wanka. Sai a yi wanka, sai a samu a tayi a yi wanka. In kuma babu su, lalle babu su, ba don an zo babu su ɗaya ba, sai an yi biɗa, sai an tabbatar da lalle babu ruwan, an yanke ɗan maha. Kila inda nake lalle bai ma yiwa in samu ruwa, bai yiwa in same su saboda yanayin dajin babu ruwa. Ko inda suke akwai nisa, kahin in kai inda ruwan suke lokacin sallah ya hita. Wasu suka ce muhtari, wasu suka ce laluri. Ko inda ruwan suke akwai namun daji, ko akwai 'yan barayi, 'yan kidnapping, 'yan fashi ko 'yan kidnapping, kaga ba a zuwa. To ko to kaga mutum ba zai jefa kai ne cikin halaka ba. Don haka sai tun yanzu sai a yi mi, sai a yi taimama, sai a yi sallah. Inda ka gano suka ce to ai taimamar da an ka yi ba fa ta ɗauke hadasi na ba, da yin ta ba shi kenan da kayata shi kenan ta zama badili ga arwalla ba ko wanka. Abin da yasa an ka ce haka nan, da an samu ruwa kana cikin sallah, ka yi taimama, ka yi sallah, kana sallah sai ga ruwa an samu, waɗanda ka tuno da kana da ruwa cikin kayanka, to arwalla ta walwale. Ka tuno da koko ka tuno wani wuri nan kusa Inda baka tuno ba, ka tuno nan da ka ɗan gangara kaɗan kana samu ruwan, da ka tuno da haka nan sallah ta ɓaci. Ashe kaga hayo dai in dai akwai da za a yi, dole sai an samu ruwan an yi taimama. Sannan cikin bayanin da muka gabatar su, an ce duk abin da a fuskar ƙasa, daga ciki har da haki, in dai nan yake haki, alhashish, haki fuskar ƙasa, ya zan babu ƙasa, duk inda kake haki na, ko ina green grass na, babu inda za ka taka inda ba haki ba, to nan babu komi, sai ka yi mi, sai ka yi arwalla, wai sai ka yi taimama bisa ga hakin nan, babu komi wannan. Amma dai sai in sharuɗan yin ta sun cika, don mun gabatar da bayaninsu. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. أمانا من الأهوال يا خير راحمي، سؤالي يا طبيبي وها أجرني من النيران يا خير راحمي، على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شدا.
A sai kuma kitabu usul wilayati. Har yau muna cikin fasali fi iradatil muridi wa mu'tasimihi wa ismihi.
Na'am.
Za mu tashi wa amma mu'tasimul muridi ba ta taqdimin shuruɗ al-mazkura fa huwa shaykhuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'ad, insha Allah za mu ci gaba da karatun littafin Usulul Wilayati na mujaddidin addini a Shehu Usman ibn Fodio radiyallahu ta'ala anhu wa taghammadahu bi rahmatihi. Kamar yadda aka yi bayani, muna cikin fasali wato na wato irada ta muridi, zamowa ne muridi, da abin da zai riko da shi, yaggiyar abin da zai riko da shi cikin tahiyar nan tashi ta irada, wanda zai zama taimako gare shi, da kuma abin da zai katange kai ne da shi, ya killace kai ne da shi. To shi na mallan ya ce wa amma mu'tasamul muridi, amma abin da muridi zai riko da shi ya zama shine igiyar da zai riko da ita wurin tahiya ta zuwa Allah, wai wanda zai laƙe ma shi zama ɗan jagora gare shi. Tunda shi ita wannan tahiya da za a yi, tahiya ta ga ƙasa wadda baka san ko ina na ba, sannan wuri na mai haɗari, wuri na mai talalabiya, wuri na mai waton wuraren ɓacewa, mai kama da kama. Haka hanyar tahiya zuwa Allah take. Kana cikin tahiya ɗaya sai shaiɗan ya nuna ma e kaza ko nan, sai ka bi sai ka halaka. Ya ce ma ga wanda ya kamata ka yi, ko ya nuna maka kaza ai daidai na ka tahi ka yi, ba tare da mi shehinka ya ɗora ka akan wannan abu, kawai kai ka zaɓan makanka. Sai zan ka saki abin da shehinka ya ɗora ka a kai ne, ka ɗau abin da ka ga ya dacewa gare ka, sai ka tai sai ka halaka kanka baka sani ba. Sai ya zan da wancan abin da ka ɗora makanka baka iya yi ne, kuma ka bar abin da mallamin ka ya ɗora ka a kai ne, kaga an yi biyu babu kenan. To sha umhanin wato riƙon shehi wanda zai tahiya da kai. Shi na mallan ya ce amma wa amma mu'tasabul muridi, amma abin da muridi zai yi riko da shi, yaggiyar da zai riko da ita wadda za ta ja shi zuwa Allah, ba da taqdimi shuruɗil mazkurati, bayan gabatar da waɗancan sharuɗa waɗanda muka ambata, waɗanda mun yi bayaninsu, wato shine jaya shamaki tsakaninka da Allah, wato tsakaninka da Allah muka kawo su, muka ce da dukiya da alhorma, ɗaukaka kenan, da kuma taƙalidi da sabon Allah. Duk waɗannan hujjubban gaba ɗaya ka jaye su. To idan ka jaye su, ka zama hurrin kenan. To wace igiya za ka yi, za ka riƙawa wadda za ta ja ka zuwa ga Allah? Ya ce fahuwa shekhu, shi ne shekhi ne, shehin da za ka yi riƙo da shi wanda zai kama hannunka ya ja ka zuwa ga Allah. Ya ce falyata masak, shi riƙo bihi da shehi ne, ta masukal a'ma, irin riƙon makaho, bil basiri, da mai gani ga mai gani, ala shaɗi bahari, bisa gaɓar teku.
Wadda za ka zama da shehinka wanda shine dalilinka zuwa Allah, shi zai aza ka ga hanya Allah, subhanallah, shi zai aza ka ga hanya Allah, shi ke jagorantarka domin waton saduwa da halar Allah. To wannan shehin naka shine jagorarka, ka gane? Saboda mi? Saboda kai baka iya kai kanka, saboda baka san hanya ba, baka san haɗurran da a cikin hanya ba, da ramu da duwatsu da namun daji da 'yan fashi da masu makirci da yaudara, 'yan damfara da 'yan komi, duk suna nan bisa wannan hanya. To ya za a yi ka kauce musu, haka yi ƙoƙari ka ƙetare waɗannan haɗurra, alhali kana kai ɗaya kuma baka san hanya ba? Ashe dole sai ka riƙe mi? Sai ka riƙe shehi wanda zai jan hannunka zuwa ga Allah. Wannan dole na, wannan wajibi na. In kana son ka shiga hanyar bayan Allah, ka zama mai suluki ba tabarruki ba, to lalle sai ka riko da shehi wanda zai ɗora ka zuwa ga wannan hanya. To sannan sharaɗin zama da shehi, wato tasdiki da taslimi gare shi. Sai ka gaskanta shi ga dukkan abin da ya faɗi, sai ka gaskanta shi ga dukkanin abin da ya aza ka gare shi, sai ka miƙa wuyanka, ka miƙa al'amarinka zuwa ga shehinka, irin yadda ka san ɗan jagora ya jawo makaho. Ai duk inda ɗan jagora ya bi da shi, tahiya zai yi. Shi kuma yana bin ɗan jagora ne don ya yi mi? Don ya tsere shi daga haɗurran hanya, shi makaho. To haka za ka bin shehinka. To wannan shi ne ƙa'ida. Suka ce duk lokacin da ka ce ma shehinka don mi an kai kaza ko don mi ba a kaza, to ba ka samun rabo har abada. To wannan yana daga cikin sharuɗan wato biyar shehi, yana daga cikin ƙa'idodin da an ka ɗora, ya zan ka yi tasdiki da taslimi ga shehinka. Ko da da daidai da tsinin allura kake inkari ga shehinka, ba za ka samu rabo gare shi ba, ba za ka samu albarka ba. Dole sai ka miƙa wuya gaba ɗaya ga shehinka, ka yi itiƙadin alkhairi da albarka da salaha ga shehinka, to sannan za ka samu albarka ce a sa silence. To sannan na biyu, waton duk abin da ka ga shehinka ya yi, ko abin da kai iliminka bai kai gare shi ba ne, kaga kamar bai daidai ba, to ka ɗauke shi daidai, sau mai yiwuwa na kai abba ka fahimci abin da shehin nan naka yi ba. Kila kai ilminka bai kai ba, ko saninka ga wannan abin bai kai ga abin, bai kai ga wanda aka nuhi ba, don haka ba ka iya gano wannan abin. Ka gane? To nan da yawa ana samun matsaloli ƙwarai da gaske ga irin wannan. Sai ka ga waton waɗanda sun ka aza kansu ga matsayi na mashaha, na shehunnai, sun yi talalabiya wurin fahimtar manufofi na bayan Allah sufaye. Suna halattar da abin da Allah ya haramta, suna haramta, suna nisantar da kansu daga farilloli na Allah da wajibai na Allah, da sunan cewa an cimma wani matsayi wanda ana ganin ba dole ne sai ka yi kaza ba, ko abu kaza ya halatta gare ka, shehinka ko wanda ka riƙa matsayin shehi ya nuna maka kaza halal na, ko ba sai ka yi kaza ba, alhali abin nan Allah ya haramta shi. To duk wanda ya halatta maka abin da Allah ya halatta ma abin da Allah ya haramta maka, to wallahi halaka kana zai. Sannan duk shehin da ya halatta maka ya ce ka yi kaza wanda Allah ya haramta shi, ka sani ya saba mu zahirin shari'a, Allah ya haramta shi, ya ce ka yi, to wallahi ba shehi na ba, shaidan na, kada ka bi shi, kada ka bi shi. Duk wani shehi na Allah na gari babu mai halatta ma abin da Allah haramta ma. Sannan babu wani shehi na Allah wanda zai ɗora ka akan abin da Allah ya haramta, ya ce ka tayi ka yi kaza ya halatta maka. Babu shi. Shi yasa wannan kissa wadda take shahararra ta Algausul Azam qaddasallahu ta'ala sirrahu, yana cikin ibada ya ga wani irin haske ya tashi ya game ko'ina, ya ga kamar wata irin babbar kujera wanda ta haske harɗe.
Yake ce mishi, ya kai bawa na ya Abdulkadiri, hakika na yadda da kai kuma da ka aikata duk abin da kake so, duk abin da kake so ka aikata, na halatta maka duk abin da ya haramta gare ka, na gafarta maka, na yadda da kai, don haka yanzu shikenan, na haka ta ka aikata duk abin da kake so. Sai shi Abdulkadir ya ce mai, ihsa ayyuhal la'inu, a'udhu billahi minka. Ya ce ka nisanta gare ya kai la'anan ne mu nisanci daga rahama Allah, ina neman Allah tsari daga sharrinka. Ta ya gano shaidan na, ya tambaye shi ya ce, a kai ka gano ni na? Ya ce, a ce wadda ka yi ka halatta min duk abin da Allah ya haramta min, in ta in aikata duk abin da na kasu. Ya ce nan na gano lalle ba na Allah kake ba, ba ko batun wai ubangiji ko annabi ko mala'iki ba, nan na gano kai shedan na, saboda cewar da kai ka halatta min abin da Allah ya haramta min. Saboda ai da Allah ya ce mana ma'aikata abin da muka so, i'malu ma shi'tum, mi Allah ya ce, fa inna masirakum ila an-nari. Eh, da kaji Allah ya ce maka ta ka yau da kaga dama dut, to lalle wata kai kenan. Ku aikata duk abin da kuke so, to makomako ta. Ko sadda Allah ya raba ma kafa ya ce ma fa man sha'a falyumin fa man sha'a falyakfur, mi Allah ya ce, inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahada bihim suradiquha. Zabi ɗaya fa an ka baka, aka ce wa man sha'a falyumin, shi imani, wa man sha'a falyakfur, shi kafirta. Eh, sai ya ce inna a'tadna lidh-dhalimina naran, ba ai magana falyumin ba, amma nan dai inda ta haɗarin kakka aza kona Allah dama ta yabba ka duk wanda kaka so ka tahe kai. Aqidan murji'awa kenan ko, da suka ce in mutum yayi imani ga zuciya ce kuma ya faɗi kalma ta imani, to don haka ya tahe yau duk wanda ya kaso. Imani bai ƙaruwa, imani bai raguwa, sallolinka da azummanka da duk ibadodinka ba su da tasiri ga imaninka. Murji'awa kenan. Eh, to sai Allah ya ce to inna a'tadna lil-zalimina nar. Ashe kenan duk mai ƙoƙarin tura ka da sunan shehuntaka ko da sunan wani matsayi, wa abudu rabbaka hatta ya tayakal yaqinu, a ce kakkai sallah ko kakkai azumi ko ka tayi ka aikata kaza da wasu muqaddamatu da tawali da ya tattara maka, ya hissan ma wasu nata'iju na ƙarya na shedana, to wallahi halaka kai ka sanye. Don haka a ji tsoron Allah, babu wani shehi wanda zai ɗora ka akan abin da ba daidai, babu shi inda yana Allah na. Da kaga ko wani shehi ya ce maka ta kai kaza dut na sabon Allah, to wallahi halaka kana zai. Ko ya ce ka bar kaza wai saboda ka zan kaza ko ka samu kaza ko wani abu da kaka karantawa duk zai ɗauke ma kaza ko zai yahe ma duk kaza, duk ƙarya ce. Bayan Allah ba su yi wannan ba, su shirya wannan ba. Don haka sai a ji tsoron Allah. To fa iza qaddama al-murid, lokaci ko? To alhamdulillah mun kai karatun kaɗan, amma dai aka yayi ai. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya rabbi صل على الذي لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا، طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Sallallahu alaihi wasallam. A wannan shi ne ƙarshen wannan majalisi na wannan sati, shi kuma sati mai zuwa Allah ya nuna mana a za mu gabatar da abin magana ga Malam Rufa Hussein domin rufe wannan majalisi da addu'a. Rawakallah.